Kannywood ba ta da shugabanci. Harka ce wanda ta taso a gidan karuwai. Ni na tabbatar da wannan. Ba wai labari aka ban ba. Ƙarya da shi cewar zai kira waya zai magana da ke, a'a ni ne wane ne, ki taso daga wani guri kina mace. Ki zo ya karɓi kuɗinki, wasu hallalata suke da 'yan mata. Amdaz gaba ɗaya bai cancanci ma ya magana a gurin. Ni kaina na fuskanci kan tawaye ɗin.
To bari ki ji in gaya miki, zan yi auren nan kuma ba fashi, saboda haka ok shikenan, ni na koma ni ne matan. To na ji. Zan ƙara aure, kuma Aliya za ka aura?
Shikenan.
Ki zo ki nuna min yadda zan yi, ni da gidana za ki koya min yadda zan yi?
Sunana Lawal Sa'idu Tahir, amma da yawa an fi kirana da S Tahir. Tarihi na, ni haifaffen Fulatan ne, Rogo Local Government, Kano State. Kuma a nan ne primary school ɗina, na yi junior secondary school ɗina, wanda daga nan ne moving inda na zo Suleja, a nan na ƙarasa senior secondary school ɗina. Daga nan kuma na tafi Audu Gusau Polytechnic, Talatan Mafara, Zamfara State kenan, inda na samu diploma a ɓangaren mass communication. Gaskiya sai dai in ɗan kimanta, na fito a fina-finai da yawa, amma yawanci sun fi ga series. So series da na fito akwai irin su Raji, akwai Burin Duniya, akwai Zaman Tare, akwai suna nan dai da yawa ne. Dan yanzu in ka ce in kawo maka sunansu zan tsaya in ta tunane-tunane. So because wasu an yi su ma, wasu ma na manta da su. Alal haƙiƙa gaskiya akwai nasarori da yawa waɗanda zan iya cewa alhamdulillahi a wannan masana'anta wanda na same su. Na shiga gurare wanda inda haka nan ne ƙila ba lalle in je ba. Because har ƙasar nan na bari kuma duk a sanadin fim. Na shiga state state da yawa bila adadin duk a harkan fim. Sannan kuma an samu alkhairai waɗanda suke alhamdulillahi ba za a ce komai ba, kuma har yanzu ga mu nan cikin rufin asiri, mukan ci a cikinta mu sha a cikinta. Rayuwa dole tana tafiya sai da ƙalubale. Alal haƙiƙa da ke gidan da na fito gida ne na tarbiyya kuma gida ne masu fahimta, wanda a wannan lokacin da na zo na fara, duk da akwai yarinta a wannan lokacin, babu wanda na tunkara da maganan illa kawai sun tsince ni ne a cikin harkan. So kuma da suka tsince ni, ban mantawa akwai waɗanda suka kira ni suka ce, to kai wannan masana'anta da ka shiga da wannan abin da ka a kullum ka iya bakinka, wannan bakin naka ka san me za ka faɗa. Saboda me? A duk inda kake akwai wuta akwai aljanna. To kai iya ƙoƙarinka ka tabbatar wannan bakin naka bai cutar da kai ba kuma bai cutar da wani ba. Hasali addininka ma kada ka kuskura kai wasa da shi a cikinta. Duk wani abu da zai taɓa mutuncinka, mutuncin mutane ko addini, kai ƙoƙari ka kiyaye. Wannan huɗuban na same ta daga wasu makusantana ƙwarai kuwa. Eh to haka ne, kamar yadda suka kira, Allah ya saka ma Malam Aminu Daurawa da alkhairi. Duk da an ɗan sami misunderstanding na yanayin gayyatan da suka yi, ba su yi bincike sun bi ta yadda ya kamata ba. Kuma shi da kanshi ya fito ya yi bayani, ya ce ƙwarai ko sun yi kuskure saboda rashin fahimta aika wannan saƙo. Kuma daga baya ya ce in Allah da za su yi ƙoƙari su bi duk matakin da ya kamata su bi domin su gayyato duk wanda ya kamata a gayyato ya zo. To saɓanin wancan matsala da aka samu na rashin ba a gayyato wanda ya kamata ba, wasu daga ciki sun halarci taron, waɗanda su ma suka yi ikirarin cewar an gayyace su, ko ba gaskiya ba. So amma me, ni a tunanina aka ce ana neman 'yan fim, akwai waɗanda in suka zo guri da ganin su ka san 'yan fim aka gayyata. Akwai waɗanda in suka zo za ka fara tunanin ina 'yan fim ɗin. Kannywood ba ta da shugabanci because ana nan kara zube ne. Idan har a ce akwai shugabanci, Amdaz gaba ɗaya bai cancanci ma ya magana a gurin ba. Amma duk wani ma'aikata da ka sani ko kamfani Ko wani guri wanda yake wannan na jama'a ne, akwai mutane waɗanda ake wakilta su su yi magana. Shin idan ka fito ka gaya ma duniya cewar masana'antar nan gaba ɗayanta lalatatta ce, mara kyau ce, su waɗancan na kirkin da ka ɓoye ina ka aje su? Tun farkon harkan abin da ya sa mutane suka tsane ta, harka ce wanda ta taso a gidan karuwai. In ka kula da ita tun farkonta za ka samu tun ana wasan dandamali wanda ake yi, za ka ga karuwai ne ake yi wannan ma'amala da ita. To sai mutane suke mata wannan kallon na cewa tun duniyan da saboda karuwai ne a cikinta, ai a haka take ta tafiya, wanda kuma saɓanin ba haka ba ne. Amma da ka zo maganan nan sai ka ce a'a, akwai mutane daga ciki waɗanda suka shigo suke nema su ɓata mana masana'anta. Ni shaida ne an kama irin mutane waɗanda suke ƙarya da Adam A. Zango. Shaida ne, ni na tabbatar da wannan. Ba wai labari aka ban ba. Ƙarya da shi cewar zai kira waya zai magana da ke, a'a ke ni ne Adam A. Zango, ko ko a'a ni ne Ali Nuhu, ko ko ni ne wane ne, ki taso daga wani guri kina mace, ki zo ya karɓi kuɗinki. Wasu har lalata suke da 'yan mata. Ni ina ganin cewar idan aka shigo da gwamnati, in ma wani ministry ne a buɗe, ita kanta gwamnati za ta samu kuɗin shiga. Sai adadin ga irin mutanen da ake so, ya kamalarka take, ya a yi bincike tun daga kan matakin mai anguwarka da iyayenka su zo su sa hannu, gwamnati ta shiga abin nan, waɗanne irin mutane ne in ka taso waɗanne guri ya kamata ka je a tantance ka. A gurin kuma yana da kyau a aje malamai waɗanda suka san addini yadda ya kamata. Akwai ƙa'idoji wanda ya kamata a kawo na sana'an wanda in baka ciki kawai kar ma ka zo masana'antar. Da ni kaina na fuskanci kan tawaye ɗin nan. Farko da na shigo an karɓi kuɗi na, ban san adadi ba, amma ban taɓa fitowa ne gaya ma wani ba ko ne magana, saboda me? Kowanne a rayuwa akwai ƙalubale da zaka fuskanta. Kan tawaye, kan waye, amma da na waye duk da ni kuɗi ne aka karɓa a hannuna. Kuɗin kuma da aka nema a lokacin na ba da kuɗin, kuma aka ci kuɗin, kuma wanda suka ci kuɗin muna tare da su, kuma har na zo na gane an ci kuɗin an cuce ni, kuma na bar ma Allah. Ban ɗau maganar na ɗauke ta da zafi. Kuma wannan shine matakin nasarar da duk inda na sa gaba akan masana'antar na dinga samun nasarori. Shi story wani lokacin, akwai lokacin da wani zai iya ganin wani abu ƙalilan ya mai da shi. Saboda in ban manta ba kamar fim ɗin Ibro in ka ɗauko shi Wuta Sallau. So daga ƙarshe kuma sai aka ga wannan Wuta Sallan ya yi suna, sai aka ɗauko shi kuma sai aka mai da shi fim. In ka ɗauko labari yana fitar da labari. Ni jan hankali na ga dukkanmu, malamai ne, a'a almajirai ne, a'a masu neman ilimi ne, kamata yayi mu haɗu mu tsaya mu rinƙa ma junanmu nasiha. Idan aka zo aka ce maka ɗan fim a shege ne, yayi ba daidai ba, yayi kaza, yayi kaza, nemo ɗan fim, kai maganan nan da aka faɗa haka take, meye hujjarka, meye mafitarka? Shine adalci.